Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna gode ma Allah mai kowa mai komai, wanda ya mana ni'imomi wanda suke zahiran wa batina, wanda suke a bayyane da kuma wanda suke a ɓoye. Muna gode mai akan dukkan ni'imomin da ya mana, khususan mu 'yan Najeriya. A ƙasar Najeriya ƙasa ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da albarkatai wanda ba za su iya irguwa ba. Sannan kuma ya mana albarka ta tarin al'umma wadda duk Afirka babu wanda suka kai mu wannan albarka ta jama'a. Hakanan kuma babu wanda suka kai mu arziki na ƙasa. Amma kuma duk da wannan arzikin namu, duk da wannan albarkatan namu da muke da shi, mun zo mun samu kanmu a cikin wani hali, mun zo mun samu kanmu a cikin wani yanayi wanda yake ya hana su kansu 'yan Najeriyan haifaffun ƙasar cin gajiya da albarkatan da Allah ya musu. Ba don komai don saboda wani imma dai ko son rai, za mu iya cewa son rai, selfish interest, da kuma abubuwan da suka haɗa da ƙabilanci da ɓangaranci. Idan da za mu tsaya mu duba, za mu ga cewa duk inda ɗan Najeriya yake a duniya, duk inda ya shiga sai ya ɗaukaka kuma sai ya yi albarka. Amma kuma saboda wannan ƙiyayya da ɓangarancin da ke damun 'yan Najeriya, sai ya zam a duk inda suka shiga, in dai za su haɗu a guri ɗaya, to sai kaga sun samu matsala, sai kaga sun an yi saɓani, kuma wannan sai ya ja musu ƙasƙanci da ci baya. To abin da muke kiran 'yan uwanmu 'yan Najeriya da zuwa gare shi shine mutane mu kai zuciyarmu nesa, mu ajiye dukkan wani saɓani da ke tsakaninmu, mu gane cewa wannan saɓanin ba inda zai kai mu a rayuwa. Sannan kuma arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana a ƙasarmu, idan ya zam cewa ba za mu tsaya mu bi hanya ta halas, ba za mu tsaya mu bi hanya doka da tsari yadda ya kamata a ce an ci gajiyar wannan arziki ba, to za mu yi ta wahala ne, wasu daga waje kuma suna amfani da mu suna cimma wasu manufofinsu. So da haka dole mu ajiye ɓangaranci, mu ajiye dukkan wani abu da ya faru tsakaninmu na tarihi. Ya kamata a ajiye wa'annan abubuwan, mu tsaya mu facing abubuwan da za su amfane mu, su amfani zuriyar da za ta zo nan gaba. Amma wannan ƙiyayya ta rikicin siyasa da kuma rikicin addini da ƙabilanci babu inda zai kai mu a ƙasarmu. Duk inda aka waye a duniya a yau, ba inda suke da wani abu da ya shafi wai tribalism, racism, a ɓangaren abin da ya shafi kuma ɓangaranci na addini. Duk inda aka waye a duniya, duk wanda suka ci gaba a duniya duk sun aje wa'annan abubuwan. Don haka idan muna so mu ci gaba a rayuwa, muna so ƙasarmu ta haɓaka, mu ci gajiyar abin da Allah ya bamu na arziki, to lalle sai mun ajiye ɓangaranci, mun ajiye son rai, mun ajiye kuma selfish interest kamar yadda muke da shi, sannan kuma sai mun ajiye gaba da rikici a cikin siyasa. Wannan shine abin da zai kai mu zuwa ga abin da ake so. Sannan kuma dole ne sai mun dawo mun yi tunani, mun ƙara haɓaka abin da ya shafi harkar ilimi, domin dukkan wata ƙasa da muka sani a duniya a yau babu wadda suka ci gaba don saboda harkar kasuwanci ko kuma suka ci gaba don saboda violence, rikicin siyasa ko addini. Mu ɗauki misalin ƙasar Japan da China da America, shekaru 300, 200 da suka wuce, gaba ɗayansu they were nowhere to be found, ba a san inda suke ba gaba ɗaya. Amma da suka duƙufa kan harkar ilimi, yau gashi sun zama mentor, sun zama dukkan wani abu da ɗan adam yake so ya koyi da shi a duniya a yau a zamanance su ake koyi da su. Saboda mene? Saboda sun ba mu harkar ilimi mahimmanci. Amma mu Najeriya, mu duba mu gani ina harkar ilimi take, how many percent harkar ilimi take samu a shekara, masu ilimin su kansu guda nawa ne a Najeriya? So da haka idan ana son a harkar ci gaba, A samar da yanayi kyakkyawa shine sai an haɓaka harkar ilimi. Idan akwai harkar ilimi, wannan kidnapping ɗin da ake a Najeriya ba za a yi ba. Idan an samu masu ilimi, matasa, an ba su kyakkyawan ilimi, nagartaccen ilimi, ba za a dinga armed robbery ba, ba za a yi wannan kalaran siyasa da kuma banga siyasar da ake yi ba, duk ba za a yi ba. Kowa zai samu aiki, kowa zai waye, kowa zai zauna da kowa lafiya. Don haka ni shawarar da nake bayarwa shine gwamnatin Najeriya ta sa ido, ta sa hankali akan haɓaka harkar ilimi. Wannan ilimin kuma both side nake magana, ɓangaren addini da kuma ɓangaren boko, domin ɗan adam ba zai yi ba dole sai da addini da kuma rayuwa. Don haka ni shawarar nake bayarwa zuwa ga iyayenmu shugabanni na gwamnatin Najeriya shine su sa ido akan harkar ilimi da kuma zaman lafiya, ba rikici ba da kuma gaba ta siyasa. Wannan shine abin da zan ce. Abin da na faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.